في كل سنة وشهر وجمعة ويوم وليلة وساعة من الساعة وشم ونفاس وطرفة ولمحة من العباد إلا آبادي وعباد الدنيا وعباد الآخرة، وأكثر من ذلك لا تنقضي وأوله ولا ينفد آخره. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر حبك فيه. اللهم صل على سيدنا محمد على قدر عنايتك به. اللهم صل على سيدنا محمد حق قدره ومقداره. Salatan tunajina a nan za mu tashi.
Na'am. Na'am.
Masha Allah. Na fuskanci ina wato ainihin muna cikin karatun nan, muna salatin nan, amma hankalinka ya rabu kashi biyu.
Haƙo.
Kana ji, kana saurari, kana samun ɗumanina, amma kuma ta wani fannin kana ɗan wato ainihin tunzura a wani gefe. Anya wannan auren da aka yi maimakon musulma ko ƙanita ko ta'iba, Allah ba ina jin ba ja'ira aka samu ba ne? Ba ja'ira tun ba ce?
Alal haƙiƙa Shehu, ina wato ainihin cikin damuwa ba don komai ba.
Na'am.
Wannan yarinya Suwaiba da na aura, wato ainihin da na caje ta sai na gane ƙwaƙƙwarar Fatiha babu a kanta. Babu Fatiha ina ga baƙara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babu hurufin hija'iyya akan ta gaba ɗaya kenan.
Babu gaba ɗaya, babu komai.
An samu matsala.
Mushkila katir.
Mushkila ce katir. Tammi. To abin da za a yi yanzu, akwai shawara da zan baka. Sai a shiga cikin wato ainihin makarantun islamiyya, a yi lalibe, a duba, a samo yarinya nitsatsiya mai ilimi, a sami mumina ko ƙanita ko ta'iba ko kai ai abida ma akwai.
Na'am.
Mai ibada mai addini. Ai ka gane?
Insha Allah. Na'am.
To abin da ya kamata a yi kenan. Amma idan ba haka ba ka ringa tumbayye tumbayyenka, babu abin da zaka gane, babu abin da zaka fahimta. Ka je ka nemo masu shafe-shafen wato ainihin koya da katambiri, ana sa koya da gazal. To ai ba shi ne abin nema ba dama, na gaya maka ai.
Haƙo. Shehu, na yi wato ainihin matuƙar farin ciki da wannan shawara da aka bani. Kuma in Allah yarda zan shiga loko-loko, saƙo-saƙo, kwararo-kwararo, tudu da gangare. Zan ci gaba da lalube bi iznillah sai na lalubo wato ainihin muslimatin muminatin a makarantar Islamiyya.
Na'am, alhamdulillah.
Bi ma'ana in kawo gidana wadda za mu samu dama mu riƙa muraja'a tare, wadda idan na ja za ta iya fassara mini.
Yawwa, shikenan. Kuna wato ainihin muraji'a da ita.
Insha Allah.
Ka gane? Tana tunatar da kai, kana tunatar da ita.
Insha Allah. Insha Allah.
Haka ake so a yi.
Na'am. Amma yarinya wata iri sai dai ka zo ka tar wato ainihin sai bushe-bushe sai kaɗe-kaɗe ka ji ta wato ainihin ni ina can ina tilawa sai na riƙa ji kiɗa yana tashi sai na zo sai in ji an ce cas sai in ga yarinya to wato ainihin ta gantsare ta yi can ko ka ji an ce wai kujerar tsakar gida abubuwa kala-kala.
Ai ka ci sa'a ne ai. Ba ta maka wato ainihin iya zumbuɗe ba.
Menene kuma iya zumbuɗe?
Ai iya zumbuɗe, ka gane ko? Rawa ce ta manyan mata da ake ai. Iya zumbuɗe taka rawa buɗe. Ka fahimta ai?
Na'am.
Mai kalangu yana kaɗa mata ana cewa iya zumbuɗe, tana zumbuɗawa.
Shehi, ana aka ci karo da waɗannan su zumbuɗe haka aka san su.
Wato ka san bisa ga larura ka iya ganin abin da wato ainihin za ka ba da shaida a kai.
Na'am. Na'am.
Kar ka yi ƙarya, baka ga abu ba ka yi ƙarya.
Na'am. Na fahimta.
Eh, ba wai data na sa na shiga ba na gani.
Na'am.
Ka gane?
Na'am.
Saboda ka san shi ma sa data shi ma ai laifi ne ai.
Na'am.
Kai ka je ka leƙo ka gani ai.
Haka haka.
To ni ka wannan a zahiran ne.
Na'am na'am.
Wala baɗinan.
Na'am.
Don Allah Zero, kai haƙuri. Ni ka san me ma? Yanzu ba na son ka ringa zuwa gidan nan. Mu ringa haɗuwa kawai, mu nemi wani guri wanda za mu ringa haɗuwa ba sai mun zo nan gidan ba.
Yauwa, an zo gurin. Dama ni haka nake so. Yanzu kika yi magana, amma ina zuwa kullum wannan Ustaz ɗin ya ta takura min, ya hana ni rawar gaban hantsi, kuma ke gashi kina buƙatar a zo a yi harkar nan, a zo a yi abin nan.
Wallahi.
Eh, kin ga to yanzu dama ba so yake ki daɗin rayuwar nan.
Alhamdulillah ala zalik. Shikenan Majmu'ul Bahraini kun haɗu gaba ɗaya. Wato kai ɗan naci ko? To ko kai ne Sharu Khan, ko kai ne Salman Khan, ko kai ne Amir Khan, ko kai ne Akshay Kumar, Kar ka ɗauka ba ma ganin duniya. Yau ni kuma zan zama maka wato ainihin jetili. Bi ma'ana ina da adda da zan sassara ka in gididdiba ka ne maka wal mukhalifatu.
Eh?
Za ka gane.
Haba Ustaz.
Yau zan gididdiba shi.
Zero!
Almiri ya ce shi masoyi ne, ashe ƙarya yake yi. Zero ko? Na ƙara masa sifili guda uku don gidanku.
Assalamu alaikum masoyana.
Wai ya aka yi ne?
Labari na zo kawo ma.
Labari.
Eh mana, mutum ya ta dawo TikTok fa.
Wa kenan?
A'a. Suwai ba matar Sula Ustaz. Gashi ma tana live? Gashi. Ka ganta.
Ha?
Na zo ne in ba ku haƙuri sakamakon ranar nan ina cikin yin live aka yi min kutse.
Wallahi kwa. To shi da wa ya gaya mai wannan matarsa ce?
To ni ma dai.
Ai dama na gaya mai, ai zai gane cewar ya auri wadda ba hannunsa ba. Ai gwara ma ya ta ci gaba ta yi wallahi.
Kai ka ganta ta yi kyau fa.
Shegiya tawa.
Wallahi ta yi kyau.
Aka shigo min cikin live. To ina
Na'am. Ba kutse aka yi miki ba, zahiri ne. Kun gane?
Na.
Subhanallah, kaga
Wannan matar aure ce.
Wallahi kaga Ustaz ya kamata wallahi.
Ustaz ya kama ta.
Wato ainihin abin da ake gaya mini ashe gaskiya ne. Yau gashi na kama ki dai dumu dumu ra'ayil aini.
Inna lillahi.
Da kina musu ko?
Kai Ustaz fa ko ya sako ta kawai.
Ai wannan ba hannunsa bace. Wannan ai sabgan mu ne ya sakan mana ita ya ban mu je mu ci gaba da harkokin mu kawai.
Ka gani?
Ai gashi nan ki masha Allah.
Insha Allah za ki tafi gidanku.
Gida fa ka ce.
Insha Allah. Ba zai yiwu ba.
Gida fa ka ce fa don girman Allah.
Na auro ki na adana duba, kin ganki tinki, kina waya, kina magana da ƙarfi, duniya tana ganin ki haka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gida fa ice zan tafi. Gida kuma?
Wallahi ta sauka ya kama ta.
Kai bari in gaya ma, ni fa na sani dama fa, ni fa na san fa wannan yarinya fa ba ta zauna a gidan nan ba, don ba gidan zaman ta ba ne. Ya mun saba zuwa mu je mu casu mu komai, a je ai harka muna samari sai ta auri wannan kullum a naɗe da hirami sai ka ce abin nan.
To wani na rasa ma Ustaz wai ta yaya haɗu da ita kuma har ta yaudare shi ma a yanda take abin nan ɗinta wai Ustaz har ta ja hankalin shi ya ɗauke ta.
Kai fa nake gaya ma fa wayannan ustazan fa kawai shiri ta ce. Su dama kullum idansa yana kan abu mai kyau. Kai gani kake ba san abu mai kyau ba? Ai duk wani Ustaz kai sun san abu mai kyau. Ai ko ya sayi dan nan na makaranta da zai koyar da yara ga duk su suke aure ƴan mata masu kyau a makarantun ai. Dan me suke zuwa makaranta suke koyarwa? Ai suna yin koyarwa ne kuma suna neman matan aure, suna aure masu kyan kuma suna barin mu da wannan. To.
Kuma fa gaskiyar ka fa, saboda kaga Zuwaiba fa kyakkyawa ce. Amma ni abin da yake ɗaure mun kai ka san me? To ita Zuwaiba dai ba wani shiga mutunci take ba. A ta ya Ustaz ko dai tana yin wani abu ne da yanda ba.
A'a, kai ka bar mutum, ai matan nan in suka so su ɓoye siffarsu, suka so su ɓoye true color ɗinsu, yanzu nan za su ɓoye ma, sai sun je gidanka sai su nuna ma.
Eh. Eh.
Yanzu shi maybe a can inda ya je hango tan ko ban san aina suka da maybe da burme man hijabi ya ganta a ƙasa, amma kuma da ya aura da ta zo gidansa, to ko yanzu matan da muke gani a social media a wani siffa muke ganin su?
Haka ne.
Mata ne za ka gansu sun zo matan aure sun sa ɗinki sun ɗama jikin sun mijin ya fita su zo tsaya. Kwanakin bayan nan a maƙotanmu nan aka yi sakin aure akan irin wannan. Shi ya je aure ƴar gidan mutunci, yana tunanin ƴar gidan mutunci sai kullum tana gida, ashe da an fita an bar ta a ɗaki ita kadai, uban ya bar ta da uwar, kawai ta ɗame jikin ta ta TikTok tana abin nan tana samun gayu.
Inna lillahi wa inna. To zero ai ku ne, to ai mutanen mu ne ai.
Ha, to ai mu dama ba irin su ma ai rayuwar ba ta yi ba, ai mu mu dinga rayuwa da irin su ai.
Hello?
Hello?
Wallahi ka yi haƙuri, ban ji daɗin abin da yayana ya maka ba.
A kinga, ni fa duk wannan magana da ke ni ba zai gamsar da ni ba. Idan har kina son in tabbatar da cewa kina son ki bani haƙuri ne, ki zo har inda nake kawai ki bani haƙuri.
Na sani ba daɗi.
Ai na gaya miki, ni dai kawai in dai kina so kawai ki zo inda nake, amma ni wannan hakurin ba zan karɓe shi a nesa ba.
Dan Allah dan Annabi Zero, me zan maka wanda za ka gane cewa ban ji daɗin abin da ya maka ba?
To kina ji na, in dai har kina son in aminta da wannan maganar, to kawai yanzu zan kira ki ne kawai video call in ganki, ga ni ga ki in ganki live.
Da shike ka san wayata ƙaramar waya ce, duk shi ya hana ni riƙe wayar ma wallahi. Wai kan in yi TikTok. Ƙarama ce ba na chatting.
Kaji ko ina ba daɗi.
Don Allah to ka haƙura. Da gaske ka haƙura?
Shikenan, ki ce kina sona.
Wallahi da gaske ina son ka.
To shikenan.
Ƙarya ne, ba a son ka. A gidan uban wa ake son sa? Ba a son ka. Gaya masa.
Kai. Shit, wannan Ustaz ɗin bai ba. Wannan Ustaz ɗin wani irin Ustaz ɗin nan ne? Wani irin Ustaz ne wannan da Allah? A wannan Ustaz ɗin ya fiye yawa wallahi.
Wato har yanzu kina nan ko akan bakanki ko? Duk abin da na miki, wato ainihin baki ji ba. Kika ci gaba da kiransa. Ke kuma fa?
Gidanmu zan tafi saboda na gaji da abin da kake min.
Wato ainihin ke da kika yi laifi da ya kamata ki tsaya ki jira wato ainihin hukunci da za a yi miki. Shine kika wani zaburo kina wani kunkumbura kamar cincin sakin fari. Kina kunkumbura kina tumbatsa za ki tafi gida ko? To za ki iya zabura ki tafi.
Wallahi tafiya zan, ita ma ƙanwata ka sai ka sa ta zo mu tafi tare tunda ita ma ka kama ta dumu-dumu da laifi.
Yaya wallahi ba inda zan je.
Kin ga ni fa da kuka gani fa ba wata matsala bace, sai in ba ku general market gaba ɗayan ku. Ai kun san what? Wanda yan iska suke yi na duk ku tafi. Ku tafi ku bar mini gidana. Ka iya tafiya.
Wallahi yaya ba inda zan je.
Idan ba sai kin tafi.
Wallahi yaya ba inni wallahi ba inda zan je.
Ba dai kin fito ba?
Ni kan ba inda zan je. Maƙira munafuka to a tafi a bar gida an kore ki.
Ke ma na sallame ki.
Wai wallahi yaya ba
Ki zabiri kayanki ki tafi.
ba inda zan je, ba inda zan je.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato matar aure da TikTok tana fidda wato ainihin fuskarta bayan an ce wal mar'atu kulluha auratu, ita mace wato ainihin duk jikinta al'aura ne, amma ta sayar da fuskarta ga 'ya'yan banza, ta sayar ga wato ainihin muryarta ga 'ya'yan banza, mutanen da ba ta san su ba ma, sai dai kawai a waya ake duba a yi musu magana. Har ta ringa ba su haƙuri, tana wai ku yi haƙuri kwana biyu ba ku ji ni ba. Mata aure fa kenan fa, wadda an ce a wayan ma akwai wani abu da ake murɗawa a ga mutum ya yi kyau ya yi fes.
Sosai.
Bayan katambirin da ake shafawa, bayan wato ainihin koyar da ake shafawa, sai an yi wani ƙari a kai.
Na'am.
Ka ga mutum tana nuna tsiraici da kaya ta da kamar mace kamar tif.
Wato ainihin ta dugun zumani matuƙa. Wannan dalili yasa na tankaɗa ta, na ce ta tafi gida. Sai na hore ta wato ainihin na wucin gadi.
Na'am, ka yi daidai ai.
Ita ma ƙanwata na hankaɗa ta gida. Duka irinsu ɗaya.
To yanzu wato ainihin a zahiru zance mabayyani akwai shawara guda ɗaya.
Na'am.
Sai ka je ka nemo wato ainihin bazawara.
Bazawara?
Na'am. Amma abin da nake nufi shine bazawara kamila, ba bazar-bazar ba.
Na'am. Akwai bambanci da bazawara da bazar-bazar?
Akwai bambanci. Ai bazawara ita ce kamila, wadda ta san abin da take kuma mai addini, ta zama bazawara ne bisa ga larura ko mutuwar mijinta ko kuma wato ainihin wani abin nan da aka samu a aure wata tangarɗa, laifin mijin ya sake ta wanda bai san darajar mata ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
To irinsu za a je a samu a aura, sai kuma a saka ta a hanya madaidaiciya, a mata huɗu ba, a yi mata muraji'a, ta hau kan saiti. Ai an gane?
Na'am, na fahimta. Insha Allah. Insha Allah. Za a yi haka insha Allah.
Tun da ka gane, kar ka yi wai mamaki kai ka ce a'a, kai ma ai bazawari ne ai. To kai ko bazar bazar ne kai.
Ah.
Ka gani?
Na'am.
Kai ma ai kamili ne ai.
Na'am.
Sai a sami kamila a aura.
Insha Allah.
Tab ijan, wallahi ba zai yi ba. Ba zai yi wallahi. Haka ake yi? Sai a koro min ke? Wallahi ba zai yi ba. Ni din zai wa haka? Ni za wulaƙanta min ya? Shi ne ma haƙi koro ki daga cikin gidan? Ummi, ki gaya min gaskiya abin da ke faruwa domin zan ɗauki mummunan mataki a kansa.
Na'am.
Umma, wai kin san me? Wai shi ya fi son in aure saurayi mai gemu irinsa, mai kuma karatu irinsa. To ni kuma ina zan iya da wayannan ustazan? Ni na fi son aure ɗan ɗan duniya irina.
Kirfin baki da Allah. Sai kuma kin bari ku har yaji?
Ke ma kin san ba.
Ishiru. Hello, hello, hello. Shiga ba.
To ni wallahi ba zan aure ustazu irin shi ba. Gwara ki gaya mai ni tun yanzu.
Ishiru yawwa.
Insha Allah yanzu abin da na yi dama na hankaɗa ta tafi gida. Insha Allah ita ma afwan.
Na'am.
Mahaifiyata ce take kira.
To masha Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Umma.
Hello? Maza maza ka zo yanzu, na son ganin ka, ba da ɓata lokaci ba.
Umma.
Maza ka zo, na son ganin ka. To shi ina sauraron ka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna ilaihi raji'un. Me ya faru?
Gwara kuwa ya zo ki gaya mai wallahi. Dan ni Umma wallahi ba zan yadda da waɗannan dokokin nasa ba.
Kwantar da hankali, gidan ya same ni. Abin yayi yawa. Cin mutuncin yayi yawa. Haba. Zai zo ya same ni, ki shiru, kwantar da hankalinsa.
Zero. Haba, ka kwantar da hankalinka mana, wai me ke faruwa?
Da haka ne. Wai kai ta zan kwantar da hankali ne? Kai kaga abin da mutumin ne mun kuwa? Ashe wannan ustazin tsohon dan daba ne? Kawai na koma mutumin nan ya tafi wai zai ɗauko adda zai sassara ni. Da ƙyar na sha fa. Wallahi wallahi barin gaya ma, ajiye wannan harkar gayin ma zan ni yanzu daban ma zan koma, sai na je na koyi daban nan, saboda da a ce ina da maganin ƙarfi da mutumin nan bai isa ya koro ni daga gidan nan ba wallahi. Kuma shikenan ya aure min budurwar tawa, ina gani na kuma zo ina ganin na dan samu mafaka zan samu in rage da kan wata shi, kuma shikenan so yake min 2-0 kenan, ya hana ni nan nan ya hana nan. A ba.
To albishirinka.
Goro.
Shi ma dai Ustaz ya kasa zama da Suwaiba, saboda haka fa ya kora ta gida.
Saboda Allah fa.
Wallahi
Me ya hujjarka?
Bari ka ji, ni an yi komi a gabana akai, saboda sai da na raɓe da na ganta da yar jaka ma na ɗauki hotunanta a wayana kuma na bi ta har gida na ji me ke faruwa.
Ta Suwaiban?
Eh mana.
Ka ganta da idonka?
To binta ne a hankali a laɓa da yar jakarta, bar ka gani ma. Na ɗauko ma hotonta na tabbatar gidansu ta shiga da na je gidan ma.
Nuna mun mu gani tukuna hankali na ya kwanta wannan sabgar.
Ka gani? Ka ga hotunan? Ka ganta?
Hura wa ya gaya mai?
Bari ka ji, sai da ma na laɓe a gida tana shiga da 'yan koke-koken ta, aka ce lafiya, ta ce ai Ustaz ne ya sake ta. Aka ce saki, ta ce saki. Na ce to alhamdulillah akwai babban labari.
Shi ya isa ce zai ja da mu? Ai wannan ba harkar sa bace ai.
To ka gani? To
Kaga yanzu kawai za a ci gaba da socialewa. Ai na san yanzu tana nan tana jira na.
To dama amma bakan wannan tasa fa kar a batta ita ma fa.
Wa ba zan batta ba. Ai duk ni ma yanzu zan ba na gaya ma sai na mai 0 0 suna na ba.
Ai na faɗa ma dama. Ai matar Ustaz sai Ustaz, matar gayu sai gayu.
0 sai 0, matar 0 sai 0 kai wani gayu. Ai na gaya maka da 2 0 yanzu.
To yanzu meye gari ya waya? Kai kai kadai a cikin gida.
Abin da na yanke shawara yanzu, ko dan wato ainihin na guma mata wani auren zan sake yi, dan ba zan bar gida ya zauna haka sakitin babu mata a ciki ba. Yanzu na riga na saba, ba zan iya rayuwa ni kaɗai ba. Insha Allah sai na ƙara aure.
Ai daman wancan auren ma gaggawa kai, kuma yanzu ma kana sake so ka je kai gaggawa.
Hello?
Kin gani ko? Ai mai hali ba fasa halinsa. Na tabbata yanzu haka da wani ƙato take waya.
Kamar yadda bata sake nata halin ba, kai ma haka ba za ka sake naka halin ba. Kuma in ka auro watan ma dole dai da ita za ku zauna.
Eh?
Ƙwarai kuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kenan bani da wata dama da wato ainihin zan mori amarci Da angwanci na sai tare da wannan katuwar kanwata a gidana tana haifar mini da mishkiloli. Ya subhanallah. Allah ka kawo mini ɗauki. Ya subhanallah.
اقطعي صغيرة.
اصطعي صغيرة.
اسمها سميرة.
اسمها سميرة.
شعرها جميلا.
شعرها جميلا.
ذيلها طويلة.
ذيلها طويلة.
اقطعي صغيرة.
اقطعي صغيرة.
اسمها سميرة.
اسمها سميرة.
شعرها جميلا.
شعرها جميلا.
ذيلها طويلة.
ذيلها طويلة.
ذيلها طويلة.
ذيلها طويلة.
To masha Allah, na san yanzu kun fahimta, kowa ya gane. Ai an gane ai ko? Za a iya karatun sosai? Ana ji na sosai? To masha Allah, na san yanzu kun fahimta, kowa ya gane. Ai an gane ai ko? To yanzu karatu na gaba, abin da nake so na tambaye ku, wane ne ya san wato ainihin hurufin hija'iyya? Na'am.
Alif ba ta sa jim ha ka dal zal ra zain.
Masha Allah. Kefa?
Alif ba ta sa jim ha ka dal zal ra zain shin shin sad ba da zai.
Ah. Mai karatu na gaba.
Alif ba ta sa jim ha ka dal zal ra zain shin shin sad ba da za ain gain fa qaf lam nun waw ha hamza ya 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 alif lam alif lam fa alif lam alif lam.
Allahu akbar. A'a, ai shikenan, ai kowa ya iya. Kaga yanzu muna fatan zaka hau wato ainihin kan mumbari kenan. Kai karatu. Ayyuha sadatul kiram. Ko ba haka ba ne ba? To yanzu kuma menene na gaba? Eh? Duk wanda bai iya karatu ba zai sha ruwan tsumagiya. Duk wanda bai iya karatu ba zai sha me? Ruwan tsumagiya. Menene tsumagiya?
Bulala.
Bulala ko? Kefa? Kefa? Kai ma? Bulala. Kamar wace? Yawwa, za a karyo gwanda a zabga mutum, a ƙara zabga a taɓe shi. To ita ce za a kama.
Ko a ɗauko darbejiya.
Ko a samo darbejiya ko?
A saka mai yaji.
A sa mai gishiri a ɗaure shi a shishafa.
A zo a sa mai ɗaure shi a
Yawwa, to masha Allah, masha Allah. To yanzu karatu na gaba shine za mu koya muku wato ainihin nunul mushaddada ismuha ghunna. Nunul mushaddada ismuha ghunna. Ismuha ghunna. Na'am, an gane ai. To alhamdulillah ala zalika. A'a, ka gane? A shine irin naku. To masha Allah. Ku yi jira na an yi kira na a wurin. Ai Fatiha ina zuwa.
الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
A sai yanzu kika zo? Kin ga abin da nake faɗa kenan. Shi sa na ce wanda baya son karatu zai sha ruwan tsumagiya. To kin ga yanzu za ki sha ruwan tsumagiya. Ke Allah ya zaɓa wadda za ta sha ruwan tsumagiya. Yaya? A zane ta ko kuma a barta? Ƙyale ta. A ƙyale ta? Kar ta sha ruwan tsumagiya? To an baddala miki. Tashi ki tafi. Hello?
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu ya Shehu Tumazi.
Eh, na'am. Cikiyar nan da ka bani an samu a makarantar 'yar mata da zawarawa. Sunanta Mariyatul Qibtiyya 'yan Larabawa.
Mariyatul Kibdiya?
Na'am.
Na'am.
Kar ka bari wannan garaɓasa ta wuce ka, ka hanzarta ka taho, don ana ribibinta kamar waina.
To alhamdulillah ala zalika, za mu sake jarabawa bi iznillah.
To alhamdulillahi ala zalika.
Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi ya shek.
Masha Allah. A ci gaba da karatu mana. Iqtati saghira.